Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba, 10 ga watan Janairun shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Gwamnatin Biden na bayyana mabambantan saƙonni yayin da take ci gaba da yin watsi da kiraye-kirayen da ake ƙara yi na dakatar da yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Jakadan Falasɗina a Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a jiya Talata cewa ta yiwu hukumar Falasɗina ta nemi zama cikakkiyar mambar Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan shekarar. Ƙungiyar Hezbollah da ke da mazauni a ƙasar Lebanon ta faɗa a jiya Talata cewa ta ƙaddamar da wani harin jirgin sama mara matuki akan wani sansanin sojan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a yi cewa 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan binciken badakala da ake a wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar.
To duk da dai muna ana cikin yanayi na wahala da gwamnati, za a ce mutum ɗaya ya je ya handami kuɗi irin wannan, ko za mu ji shi a matsayin kamar rashin tausayi.
Idan muka leƙa ƙasar Ghana kuwa, da ke shirin yin babban zaɓenta a wannan shekara ta 2024, shugaban ƙasa na Ado Akufo ya ja hankalin al'ummarsa.
Democracies are grounded on viable elections.
An kafa tsarin demokuraɗiyya ne akan zaɓe mai inganci, kuma a bana, kamar yadda muka yi a wasu shekaru 8 da suka gabata, za mu fito zaɓen ne domin zaɓen shugaban ƙasa wanda zai gaje ni.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin dukkan rahotannin namu. Sannan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne ya shirya kuma zai gabatar, amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Gwamnatin Biden na bayyana mabambantan saƙonni yayin da take ci gaba da yin watsi da kiraye-kirayen da ake ƙara yi na a dakatar da yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Kuma a lokaci guda, ga dukkan alama shugaba Joe Biden na ƙoƙarin sauraron kiraye-kirayen wasu Amurkawa na a tsagaita wuta a Gaza. John Kirby, shugaban kwamitin tsaron ƙasa kan hanyoyin sadarwa, ya lalata daɗaɗɗiyar matsayar gwamnatin Biden kan cewa tsagaita wuta a wannan lokacin Hamas ce kaɗai za ta amfana da shi. Isra'ila ta dage da cewa sojojinta ba za su daina kai hare-hare kan ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda ba sai ta murƙushe su. Da yake mai da martani ranar Litinin ga masu yi masa tambayoyi suna nema a tsagaita wuta a Gaza, Biden ya ce yana aiki da gwamnatin Isra'ila ta amfani da dukkan hanyoyin da suka dace don ganin Isra'ila ta sassauta kuma ta fita daga Gaza. Jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a jiya Talata cewa ta yiwu hukumar Falasɗinu ta nemi zama cikakkiyar mambar Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan shekarar. Jakada Riyad Mansour ya shaidawa manema labarai a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa wannan wani muhimmin abu ne wajen samar da zaman lafiya da kuma batun mafitar samar da ƙasashe biyu. A watan Nuwamban shekarar 2012, zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa kuri'ar ɗaukaka matsayin Falasɗinu zuwa ƙasa mai sa ido wadda ba mamba ba, inda za a baiwa wakilanta damar shiga muhawara da kuma ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba tare da sun kaɗa kuri'a ba. A shekarar 1974 ne dai aka amince da ƙungiyar 'yancin Falasɗinu a matsayin mai sa ido. Mansur ya ce hukumar Falasɗinu tare da taimakon ƙasashen Larabawa za ta fara neman goyon bayan zuwa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke da ikon ba da damar zama mamba, saboda dole ne ya goyi bayan buƙatar hakan kafin ta je zauren majalisa don yanke hukunci na ƙarshe. Hakan na nufin dole ne akalla mambobin kwamitin tara a sakaɗa kuri'ar amincewa da ƙudurin, kuma babu ɗaya daga cikin mambobin kwamitin biyar na dindindin da za su yi watsi da shi. Ƙungiyar Hezbollah da ke da mazauni a ƙasar Lebanon ta faɗa a jiya Talata cewa ta ƙaddamar da wani harin jirgin sama mara matuki a kan wani sansanin sojan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya saboda kisan wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah da mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas. Hamas ta ce jirgin mara matuki ya auna sansanin Isra'ila da ke Safed, wani yanki mai tazarar kilomita 10 daga kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta harba makaman kariya domin kakkaɓo wasu jiragen da yawa da aka harba daga Lebanon zuwa cikin yankin Isra'ila. Kuma wani makami ya faɗa kan wani sansanin da ke arewacin Isra'ila. Rundunar sojan ta ce ba a samu asarar rai ko jakata ba. Jami'an tsaro sun ba da rahoton cewa wani harin jirgin sama mara matuki da Isra'ila ta kai ranar Talata ya taɓa wata mota a kudancin Lebanon, inda ya kashe mutane uku. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To na jima kaɗan Maryam za ta sake da labarai. Kafin nan, 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da zargi da kuma binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ke yi kan wasu jami'an gwamnati da ake zargin su da karkatar da dukiyar ƙasa ta hanyar da bata kamata ba. Wakilin Haruna Dauda Biu na ɗauke da wannan rahoton.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya bayyana dakatar da ministan harkokin jin kai na Najeriya, wato Dr. Betta Edu, da kuma ba da umarni ma hukumar EFCC da su binciken zargin da ake mata na karkata wasu kudade zuwa wata lalita daban, da 'yan ƙasar suka ce wannan mataki ne mai kyau da shugaban kasan ya ɗauka, da cewa shine karo na farko da ya ɗauki irin wannan mataki, da kuma suka kira ga hukumar EFCC da su bayyana wa jama'a irin badakalan da suka gano a wajen binciken. Dr. Betta Edu dai ita ce minista mai ƙaramin shekaru a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, da kuma ta kasance mace na farko da ake ƙoƙarin gurfanarwa a gaban EFCC, wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar. Kafin wannan tuhuma dai ana tuhumar Diezani Madueke da kuma tsohuwar ministan ma'aikatar jin kan, wato Sadiya Umar Farouq. Sannan wannan ita ce na uku da ta kasance cikin jerin mata guda uku da aka yi wa minista da kuma ake tuhumar da irin wannan laifin na karkatar da wasu kuɗaɗe mallakar gwamnati. To ko me 'yan Najeriya ke cewa ne akan irin wannan mataki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a karo na farko?
Ok, sunana Tijjani Umar. Eh, ni farko abin da ma ya zo raina ya ce to duk da dai muna ana cikin yanayi na wahala da gwamnati, za a ce ba wanda yake jin daɗi, ana shan wahala. A cikin wannan yanayi a ce mutum ɗaya ya je ya handami, ana zargi dai tun da yanzu zargi yake, ya je handami kuɗi irin wannan, ko kuma a ce ana suspecting nata kan wani abu mai kama da haka, za mu ji shi a matsayin kamar rashin tausayi. An kuma yanda shi gwamnatin ta ɗauki mataki, gaskiya abin ayaba. A ce minista mai ci za a yi suspending nata kan ana zargin ta, ba hukuma dama ta yi bincike a kai, gaskiya abin ayaba ne, mun yaba sosai.
Sunana Halima Suleiman. Eh, gaskiya ya kyauta saboda ta ba mu kunya mu mata. A zamanta na mace, ba ita ne na farko ba, ba ita ne na biyu ba, ita ne na uku. Gaskiya sun ba mu kunya, ya kamata mata mu mai da hankalin mu. In an ba mu abu mu dinga yi tsakanin mu da Allah, mu bar son zuciya.
Wani mataki kuke so a ɗauka kanta?
Eh, a gurfanar da ita, abin da ta cinta mayar.
Sunana Dr. Muhammad Musa, na aiki a Ramat Polytechnic Maiduguri. So a takaicen takaicewa, abin da shi shugaban kasa yayi, ni a nawa ra'ayin daidai ne. Dama abin da muke nema tun tuni a ƙasar nan, amma sai kasance yawanci shugabanninmu maybe akwai wasu wanda suke jin kunyin su ko wani abu. Amma yanda ya ɗauki action, yanda ya fara tun da farko da ya rantsar da su, ya ce duk wanda ya aka same shi da kuskure zai dakatar da shi. To gashi ya fara akan wannan matar, to alhamdulillah, dama irin wa'annan abubuwan muke buƙata. So dan Allah ni kuma zan ba shi shawara, duk wani wanda ya yi badakali da dukiyar mutane, dan Allah ya ci gaba da irin wannan abun, Allah da za a samu maslaha.
Wasu 'yan Najeriya kenan ke bayyana ra'ayinsu akan dakatar da ministan jin kai da shugaba Bola Ahmed Tinubu Najeriya ya yi, kuma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan irin matakan da suke so a ɗauka. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna Dauda Biu, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam ta da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'an hukumar lafiya ta duniya ta WHO sun yi gargaɗin cewa akwai barazanar bala'in jin kai da lafiya da ake fuskanta a zirin Gaza, yayin da wuraren da aka ware don samar da agajin jin kai da jinya ke raguwa.
A daidai lokacin da muke ganin wannan bala'in na jin kai na faruwa a kan idonmu, muna ganin tsarin kiwon lafiya na lalacewa, a cewar Sean Casey, kwadinetan kula da ƙungiyoyin likitocin gaggawa na hukumar WHO. Ya ƙara da cewa asibitoci suna rufewa, marasa lafiya ba sa samun damar zuwa cibiyoyin kiwon lafiya, ana tilastawa ma'aikatan kiwon lafiya guduwa don tsira da rayuwarsu. Ya kuma ce za a iya yi wa mutane jinya kuma za a iya ceton rayuka idan akwai damar samun kulawa. Casey, wanda ke Gaza tsawon makonni 5 da suka gabata, ya bayyana cewa za a fuskanci katsewar ayyukan lafiya da kuma rasa damar ganin ma'aikatan kiwon lafiya na ban mamaki. Kaman da China ta yi wa wani mutum da ake zargi da yi wa Birtaniya leƙen asiri ka iya zama mai da martani, a cewar manazarta. Batun, wanda ma'aikatar tsaron China ta sanar a ranar Litinin, na zuwa ne a daidai lokacin da a Birtaniya ake ƙara nuna damuwa game da Beijing da kuma barazanar tsaro da ƙasar ta 'yan gurguzu ke kawowa. Haka kuma lamarin na zuwa ne bayan kama wani mai binciken majalisar dokoki ɗan Birtaniya a bara bisa zargin yi wa China leƙen asiri. Wani saƙo da aka wallafa ranar Litinin a shafin sada zumuntar WeChat na ma'aikatar ya bayyana cewa hukumar leƙen asirin Birtaniya ta MI6 ta ɗauki wani mutum aiki wanda sunan babansa Huang a shekarar 2015, wanda tun daga lokacin ya tura mata bayanan sirri 17 tare da ɗaukar ma'aikata aiki don hukumar ta hanyar amfani da na'urorin leƙen asiri da gwamnatin Birtaniya ta samar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo yana kira ga ɗaukacin 'yan ƙasar da masu ruwa da tsaki da su haɗa kai don ganin zaɓen 2024 mai zuwa ya kasance cikin gaskiya da lumana. Shugaban ya ce tushen tsarin dimokuraɗiyya mai aiki a duniya ya gini ne bisa zaɓuka masu inganci, wanda dole ne ya zama abin fifiko ga dukkan 'yan ƙasa, yayin da wajen tunkara babban zaɓe a watan Disamba. Hawawa Abdulkarim na ɗauke da wannan rahoton.
Akufo Addo, a wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar a bikin cika shekaru 30 da kafuwar jamhuriyar Ghana ta huɗu, ya kira da a ƙara haɗa kai tare da yin kira da a mutunta dokoki da ka'idojin gudanar da zaɓe a ƙasar.
Democracies are grounded on viable elections.
An kafa tsarin demokuraɗiyya ne akan zaɓe mai inganci, kuma a bana, kamar yadda muka yi a wasu shekaru 8 da suka gabata, za mu fito zaɓen ne domin zaɓen shugaban ƙasa wanda zai gaje ni. Babu wani dan demokuraɗiyya na gaskiya da zai yi watsi da muhimmancin zaɓe da kuma tsabtace kuri'u. Ya kamata dukkanin masu ruwa da tsaki, wato hukumar zaɓe, jam'iyyun siyasa da shugabanninsu da masu zaɓe da 'yan ƙasa, su yi ƙoƙarin tabbatar da ƙarfafa demokuraɗiyyar Ghana tare da taimaka mana wajen ci gaba da ɗaukaka martabanmu a nahiyar inda muka zama abin koyi na demokuraɗiyya a Afirka. Bai kamata a yi shakku kan sahihancin zaɓe ba, kuma waɗanda suka yi nasara a ƙarshe za su samu goyon bayan kowa ba tare da wata tangarɗa ba. Ta haka ne kawai za mu iya ƙarfafa demokuraɗiyyarmu da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummarmu.
And the peace and stability of our nation.
Chief Superintendent Imam Hussein Abdulrahim, limamin 'yan sandan Ghana, ya ce kowane zaɓe yana zuwa ne da nashi yanayin. Kan haka suna gudanar da shirye-shirye domin ganin bana an yi zaɓe lafiya kamar kowace shekara.
Babu shakka kowane zaɓe da nasa yanayi, namu ne mu tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya. Muna da namu a research ko darasi da muke yi ma kowane anguwa. Akwai angwani daban-daban da a cikin ayyukanmu muke ce mata flashpoint. Tana yiwa tarzoma ta tashi wannan wurare. To kariya da ake ba irin wayannan wurare ne daban ne da wasu kuma wurare daban. Yasa muna da namu shirye-shirye da muke yi. To irin wannan wurare sai ki ga cewa wato 'yan sanda da soja da sauransu ke ga an sa su suna da yawa wannan. Ta biyu kuma, abin da kuma muke yi shine kai ke shawo kan manya masu anguwa, a kira su a zauna a zanta da su, saboda su ma a duba wani irin gudunmawa ne za su kaddamar saboda a tabbatar cewa an yi zaɓe.
Lami lafiya.
Pastor Philip Inze na cocin Altar of Fire Prayer and Deliverance Ministry a nan Accra, Ghana, ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su yi adalci cikin zaɓe har da shugaban ƙasa.
Dangane da zaɓe da za a yi bana, kira na ga shugabanni addinai na daban-daban da na Kiristoci da na Musulmai. A zo a hada kai a waya ma mabiyanmu kai. Sannan na kira ga gwamnati ta yi adalci ga wanga zaɓe da za a yi. Sannan kowa na fata da kowa, duk wanda ke takara zama shugaban kasan ga, duk abun da kowa ke fata, abun da zai sa Ghana ta yi gaba. A yi zaɓe na lahiya, hukuma da ka kula da zaɓe a yi adalci, kada da a nuna ɓangaranci.
Bana dai kamar yadda bai ɓuya ba, jam'iyya mai mulki da babban jam'iyyar hamayya dukkaninsu na buƙatar mulki a bijajen. Ta haka mun tattauna da Abubakar Abbas, mai haɗa kan jama'a, wato Zongo Caucus na Okaikwei Central, ƙarƙashin tutar babban jam'iyyar adawa NDC a Ghana, inda ya ce.
Gaskiya election da za mu ya zama one of the hard election da Ghanaians za su experience. Shine shi incumbent sun so su zauna kan sarauta, kuma mu ma yan NDC mun yi tanadi kamar election gan da za mu ga. Mu NDC, mu da ko dama an san mu muka zo da democracy. Mu kullum muna saye bisa kan a yi election lafiya, kare lafiya lau.
Ita ko hukumar zaɓe ta bayyana cewa za ta sake lokacin rufe kada kuri'a daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 3 na rana a babban zaɓen shekara 2024 mai zuwa. Shugaban hukumar zaɓen Jean Mensa ta jaddada cewa wannan gyare-gyaren yana nufin sauƙaƙa tattara kuri'u da bayananta da kiɗaya cikin gaskiya a lokacin da ido ke ganin ido. Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Yankwaniya. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 60, sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na tsakar dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Gwamnatin Najeriya ta soma wani sabon yunkuri da ba sabon ba na yaƙi da cin hanci da rashawa a tsakanin jami'an gwamnati, lamarin da ya janyo mata yabo da jinjina. Jama'a, assalamu alaikum. A farkon makon nan ne cece kuce suka karaɗe dukkan kafofi a Najeriya, sakamakon wani umarni da aka ce ministar ayyukan jin kan jama'a da yaƙi da fatara Betta Edu ta baiwa babbar akantar kuɗi ta ƙasar na saka wasu kuɗaɗen ma'aikatar har naira miliyan 585 a cikin asusun wata ma'aikaciyarta. Wannan lamari dai ya haifar da bin diddigi da kuma ƙara tona asirin wasu ayyuka da ake zargin ministar da aikatawa a cikin ɗan takaitaccen lokacin da ta yi a kan mukamin, waɗanda kuma ake ganin cewa sun saba doka.
Akwai wani bincike na sirri da ya nuna cewar ita wannan minista ta ba da approval na kuɗi wajen miliyan 79, wanda ya ƙunshi kuɗaɗe ne da ma'aikatanta za su yi tafiya zuwa Kogi. To kowa ya san Kogi gari ne da ba airport, kuma kuɗin jirgin da aka sa ma zuwa kaɗai wajen 200,000, dawowa wajen 200,000, kaga mutum ɗaya 400,000. To kaga wannan abu ne da ba zai kama hankali ba. Kuma kowa ya san ita mutuniya ce da ta fito daga wajejen sashen Akwa Ibom. Sannan sai gashi kuma an samu cewa waɗannan mutanen da aka ba su aikin nan da ya kama wajen kuɗi naira biliyan 3 da wasu 'yan abuwa, an gano cewar wasu mutane ne. Na farko akwai 'yan sashinta, na biyu kuma dama mata ce, bayan an haife ta a wajejen su Akwa Ibom, ta yi rayuwarta a wajejen su Lagos. Ita ma mutanen da aka gano suna da alaka da waɗannan wajejen su Lagos din. To kaga za a ce kamar abokananta ne wanda ta tara dan su ci moriyar wannan abu. To duk irin waɗannan idan aka kawo gaban shugaban ƙasa mai sauraron jama'a, dole zai duba ya ga cewa to wannan bincike bai dace a binciken mutum yana ɗore da kaya a kan shi ba, don haka ya sauke kayan sai a bincika.
Lamarin dai ya harzuka ƙungiyoyin farar hula har ma da ɗaukacin 'yan Najeriya, waɗanda suka yi ta kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki kwakwaran mataki a kanta.
Domin nuna cewa da gaske gwamnatin take yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da ke ƙoƙarin kassara ƙasar.
Duk irin waɗannan abubuwa, idan shugaba Bola Tinubu da gaske yake yi, to ya kamata a sa rariya a tsaftace duk wani wanda yake da datti, a yi waje da shi, a nemo nagartattu, ingantattun mutane masu tsoron lahirar su fiye da kwaɗayin duniya, masu kishin ƙasa fiye da kishin kansu, a nemo irin waɗannan muzakkaran mutanen a basu ƙasar nan.
To a matsayin karɓawa kan waɗannan kiraye-kirayen kuma, shugaba Tinubu ya ba da sanarwar dakatar da ministar nan take, tare kuma da baiwa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa umarnin gudanar da bincike a kanta, lamarin da kuma ya faranta wa waɗanda suka yi kiraye-kirayen na farko.
To gaskiya wannan abin da yawa ita Betta Edu, ministan jin kai ta Najeriya, wato ya dakatar da ita domin a bincike ta kan zargin da ake mata, yana nuni da cewa na farko ba zai yarda da cin hanci da rashawa ba gwamnatinsa. Na biyu, yana nuna cewa bangaranci da wato yanki ba zai tasiri ba a gwamnatinsa, saboda waɗannan ababe guda biyu ana zargin ta duk ta aikata. Na farko, ta ba da kuɗi ba da ka'ida ba, wannan ma alamomi ne da ake zargin da cin hanci. Na biyu, kuɗaɗen da aka raba domin a je a yi rijista na masu mabukata a Najeriya, wato yankin ta ta bayar, yankin Akwa Ibom da kuma yankin Lagos, inda nan ne ta fi ƙarfi. Don haka shugaba Bola Ahmed Tinubu dole a masa guda, a masa jinjina akan cewa wannan mataki da fara ɗauka, duk da cewa baya babatu kamar sauran gwamnati ta baya inda suke nuna su masu gaskiya ne, masu yaƙi da cin hanci ne, amma gashi ana gani a ƙas. Dama ko kare an ce ana biki a garin su, a gidansu ya gani a ƙas.
Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake binciken tsohuwar ministar ma'aikatar Sadiya Umar Farouq, bisa nata zargin na wawure biliyoyin naira a yayin da take kan kujerar. Haka kuma lamarin ya zo daidai lokacin da 'yan Najeriya ke jimamin rahoton wani kwamitin bincike wanda ya bankaɗo wata mummunar badakala da ake zargin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da tafkawa, da ma waɗansu da dama da har yanzu ba a koma jin ɗuriyarsu ba, musamman waɗanda suka narke a cikin jam'iyya mai mulki. Wannan ya sa wasu ke ganin har yanzu fa akwai sauran rina a kaba a shirin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
In dai ba za a kai gaban shari'a a tabbatar, a yi bincike, a tabbatar, a hukunta mutum. In ba hukunci fa shikenan, haka za mu ci tafiya kara zube. Abubuwa da sun dumbulbule, komai ya lalace. Saboda haka, fi sabilillahi, ni ina ba gwamnati shawara. Gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi, yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahara da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu. Ya fito kiri-kiri, waɗannan mata da suke riƙe da wannan madafun iko da aka zarge su, a tabbatar an kai su inda ya kamata a bincike su, a tabbatar in sun yi wa'annan laifuffukan a hukunta su, kuma a ƙwace kuɗin. Wannan zai taimaka wajen hana wasu da in sun hau su ma za su yi abin da wa'annan suka yi.
To shin me gwamnati ke cewa ne kan waɗannan ƙorafe-ƙorafen?
Sunana Muhammad Idris, ni ne ministan yaɗa labarai da kuma wayar da kan jama'a na Najeriya. Eh to gaskiya ne mutane suna da wato irin wannan kokonto ko kuma a ce shakka na irin wannan abu. To amma abin da zaka sani shine idan ka ce tun ta faru tun daga gwamnatin shi shugaba Muhammadu Buhari, ai kaga a lokacin ai akwai waɗanda suka samu matsaloli, akwai gwamnoni guda biyu da suka samu wato matsaloli har aka tsare su aka kurkuku. Kuma ko yanzu haka akwai irin wa'annan wa'anda ake ta bincike ana ta abu. Wato shi sha'ani saboda dokokin namu, sha'anin bincike na almuhadar da kuɗi abu ne mai wuyan gaske. Za ka iya cewa kawai wani ya ɗauki kuɗin jama'a, amma kuma gano shi haka sai ya zama babban matsala, saboda su ma su ɗauki lauyoyi, gwamnati ma ta ɗauki lauya, a ta fama a kotu ana ta kai da komowa. Komin kudurin gwamnati ta kama mutum, lalle sai doka an kai ga ƙarshen doka. Kuma misali idan shugaban ƙasa ya ce duk wanda ya almuhadana a kama shi, ai kaga za a je a gurfanar da shi gaban kotu ne. To idan ya je kotu kuma kotu ta ce ba haka ba ne, kaga ai babu yadda za a yi, saboda ai gwamnati dole ta bata kuma wato ta bi abin da kotu ta ce, saboda dole ita ma ta bi doka. Abu ne mai wuyan sha'ani, amma dai abin da zan gaya ma shine ana ta ƙoƙarin a ga cewa an kau da wannan abu, saboda kowa ya san cewa cin hanci da rashawa wani babban al'amari ne wanda ke hana ƙasar Najeriya ci gaba. Kuma idan Allah ya shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna cewa lallai yana buƙatar a ga cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Zai wuya a ce an gama shi rana guda.
Amma abu ne wanda za a ci gaba da yi a hankali a hankali har a kawo ƙarshen al'amarin.
To shin masu binciken ne ba su iya bincike ba, ko su ne ba su sai da za su samu kwararan hujjoji ba har lamarin yake lalacewa a kotu ne, koko ina matsalar take?
To Malam Murtala, ka san kamar da na maka bayani, ita gwamnati haƙƙinta ne ta ce ta je a je a yi wannan bincike. Idan aka yi wannan bincike kuma dole a gurfanar da su gaban kotu, ba wai kawai da za a ce kawai a je a kamo ka ba ne, a ce kawai ka kama ba tun da ba mulkin soja ake ba, a ce ka ci kuɗi kawai zo ka je shiga kurkuku. Dole a tsaya a je a kai mutum kotu, abin da kuma kotu ta ce shine za a bi dole, saboda ai wato demokradiyya ake bi, ba za a yi kama karya ba. Dole a bi mutane, a bi dokar ƙasa. Idan kotu ta ce wannan ya laifi, shikenan ya laifi. Idan kotu kuma ta ce bata yi ba, mutum bai yi laifi ba, kaga da yadda gwamnati ke son ta misali ta gurfanar da mutum, a kaga abin zai zo da dan wuya kenan.
A can baya lokacin gwamnatin PDP, a mafi akasarin mutanen wannan ɓangaren suna zargin gwamnatin PDP da cewa wato tana ɗaurewa mutanenta gindi, musamman waɗanda suka aikata ba daidai ba, ko da an fara binciken su idan suna cikin wata jam'iyyar adawa da sun koma cikin jam'iyya mai mulki sun tsira. Kusan wannan zargin ya biyo yanzu ya fada akan ita jam'iyyar APC mai mulki, wadda ake ganin cewa ko da mutum ya aikata laifi, muddin ko da a waje yake, idan dai ya fada a cikin jam'iyyar to shikenan kamar ya hau tudun mun tsira. In na baka misali kamar tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda kowa ya ji ya fara takun saka da EFCC har sun fara wasan yan buya. Akwai tsohon gwamnan jihar Kano wanda shi ma an fitar da wani hoihon bidiyo wanda yake nuna zargin karɓar wasu kuɗaɗe har na ƙasashen waje. Amma ta saboda waɗannan, shi wannan da yana PDP yana koma APC, yanzu gashi har an saka masa ma da minista, kuma zaka ji shiru ba wani zance. Shi kuma wannan gashi yanzu har ya koma, bayan ya bar gwamnan shi har ya koma ya zama shugaban jam'iyya. Akwai wani mataki da gwamnati za ta ɗauka don ganin cewa ta kauce ma irin wannan zargin da ita ta taɓa yi a can baya?
To ka san kamar da maka bayani, shi zargi in dai ba kotu ba ce ta ce an tabbatar da zargi, kaga dai sunan shi dai zargi kenan. Duk yadda kake ganin ana cewa wani ya almuhadara da kuɗi da dukiyar jama'a, a kaga dai ba ɗauka shi zawai kawai a je a ɗaure shi a kai shi wato kurkuku a ɗaure shi ko kuma a ce a masa wani hukunci ba. Dole dai to demokradiyya ake yi, dole dai a kai a gurfanar da shi gaban kotu. To idan har ba a je kotu aka tabbatar da wani zargi ba, kaga sunan shi zargi kenan. Bai yiwuwa kawai a ce wai jam'iyya ce kawai za a ba laifi na wannan al'amari. Dole ne a tsaya a dubi yadda tsarin demokuraɗiyya irin namu na Najeriya yake, ko me mutum ya yi dole ne a kai shi a gurfanar da shi, ya ɗauki lauya, gwamnati ɗauki lauya, a je a fafata a can wurin. Duk wanda kotu ta ce gashi shine mai gaskiya, in aka tabbatar da misali mutum ya yi laifi, to kaga ya tabbata mai laifi kenan.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shirin. Godiya ga wakilan sashen Hausa Madina Dauda da Umar Faruk Musa. Dadi Balawe ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyinna ke muku sallama daga Washington DC.
To madalla, a gaida ɗan mutan Sanyin na da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma fa a taƙaice.
Gwamnatin Biden na bayyana mabambantan saƙonni yayin da take ci gaba da yin watsi da kiraye-kirayen da ake yi ƙara yi na a dakatar da yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Kuma a lokaci guda, ga dukkan alama shugaba Joe Biden na ƙoƙarin sauraron kiraye-kirayen wasu Amurkawa na a tsagaita wuta a Gaza. John Kirby, shugaban kwamitin tsaron ƙasa kan hanyoyin sadarwa, ya nanata daɗaɗɗiyar matsayar gwamnatin Biden kan cewa tsagaita wuta a wannan lokacin Hamas ce kaɗai za ta amfana da shi. Isra'ila ta dage da cewa sojojinta ba za su daina kai hare-hare kan ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda ba sai ta murƙushe su. Jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a jiya Talata cewa ta yiwu hukumar Falasɗinu ta nemi zama cikakkiyar mamban Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan shekarar. Jakada Riyad Mansur ya shaidawa manema labarai a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Wannan wani muhimmin abu ne wajen samar da zaman lafiya da kuma batun mafitar samar da ƙasashe biyu. A watan Nuwamban shekarar 2012, zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa kuri'ar ɗaukaka matsayin Falasɗinu zuwa ƙasa mai sa ido wadda ba mamba ba, inda za a baiwa wakilanta damar shiga muhawara da kuma ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba tare da sun kaɗa kuri'a ba. A shekarar 1974 ne dai aka amince da ƙungiyar 'yancin Falasɗinu a matsayin mai sa ido. Ƙungiyar Hezbollah da ke da mazauni a ƙasar Lebanon ta faɗa a jiya Talata cewa ta ƙaddamar da wani harin jirgin sama mara matuƙi a kan wani sansanin sojan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya saboda kisan wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah da mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas.
To ma da a gaishe ki masu raro, baki ɗaya abin da ya sabo kenan a shirin mu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake dawowa da wani sabon shirin. Domin sake jin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan a madadin Maryam Dauda ta na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya bada umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Charleston. Ni Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC ke cewa sai an jima da hantsi. Salamu alaikum.